Manzo Allah to ai ba mutuwa yi ba. Shi ne abin mamaki. Wani zai ce ka ji su ko, ka ji su ko, ka ji 'yan ɗariƙar nan ko, wai manzo Allah bai mutu ba. To yana ina? Yana nan kuma a raye. Ga labari daga Qur'ani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa an je yaƙi an dawo ne, sai aka kashe waɗansu sahabbai daga cikin sahabban manzo Allah sun dawo. Sai kafirai suna dariya, suna ihu, suna musu gori, Muhammadu ya ja ku, kun biye shi, ina wane an kashe, eh ana dariya, ina wane an kashe shi, wane fa shi ma ya mutu, suna dariya. Sai ran Allah ya ɓaci. Dan take Allah ya ce, Jibrilu, sake fuka-fukanka guda 600 nan ga yawa masoyina yanzu cikin sakan. Ka ce masa inji ne daga yau, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Allah a Qur'ani ya aiko mala'ika Jibrilu yana gaya wa manzo Allah ce daga yau ga gaya wa wannan kafiran kar su sake cewa wanda aka kashe shi a yaƙin fi sabilillahi wai matattu ne, kuma sun mutum fa. An kashe su a fili yaƙin ba, amma Allah yake cewa kar a sake cewa sun mutu wanda aka kashe shi, kuma an kashe duba, amma ya ce bai yadda a ce masu sun mutu ba. Bal gaya musu labarin a haya'un, ai duk da yayu ne, ba wanda ya mutu a cikinsu, in ji Allah, kuma an kashe su an binne su. Almajiran manzan Allah aka kashe su a filin yaƙi, aka ce an kashe, ransa ya ɓace shi, kar a sake cewa an kashe su mutu ba matattu ba ne, rayayyu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine zaka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai ya mutu mutuwa irin taka? Eh, ya mutu, amma irin mutuwa ta al'ada, irin wanda Allah ke cewa kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwan nan. To irin wannan ɗanɗanawan ce. Kuma wannan sahabbai da aka kashe su aka binne su a filin yaƙi, ai ɗanɗanawa suka yi, ba mutuwa. Da yau ka san kabarin wani sahabi wanda aka kashe shi ko a yaƙin Badar, in ka tona za ka gan shi da jikinsa da namansa da ɗumi da komai, ba mutuwa yi ba. Wani irin bacci ne kawai na gyangyaɗin mutuwa a kai. Don haka mu da muke kiran manzon Allah muke cewa assalamu alaika ya rasulullah, tabbas mun yi imani abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, rayayyu ne, ba mutuwa suka yi ba. Saboda haka manzon Allah idan muka ce assalamu alaika ya rasulullah, ba ma shakku ya ji mu kuma ya amsa mana. Kuma duk mutumin da ya faɗi wannan kalma, har manzon Allah da girmansa da darajarsa da buwayarsa ya ce wane ɗan gidan wane ɗan gidan wane na sabarka har kan Annabi Adamu ya gaishe ni, na amsa, Allah ka saka mishi alheri. Tabbatacce ne fa. Labari akan wannan yana da yawa.